To sannunku da ƙoƙari da gwagwarmaya, Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, a shirin da ya gabata mun ji an zo da sabon salo. Kina cikin ɗakin nan, ke ba amarya ba, ke dai ba gashi nan dai, na ma rasa wani suna zan baki, sai dai ba sauraro su baki suna. To, ana tafi ana tafi. Sai wata rana aka wayi gari ba abinci, ba aiko miki, kika tura kika ce ya batun abinci, aka ce babu, an cinye. To ya kika yi?
An gaya miki da ta ce haka, na karɓi plus ɗin na ajiye shi. Can bayan sallar magariba, yamma ne ma, ranar bai kai magariba ba, sai gashi ya dawo. Da ya dawo ya shigo ɗaki, dama ƙa'ida idan ya dawo, in ba ni ce da girki ba, in ya ɗan zauna a falo ya ga ban fito ba, to zai shigo cikin ɗaki na. In ya shigo zai ɗauki yarinya ta ya fita da ita. Yakan gaya wa yaran, me yasa duk sanda zan zo gida bana ganin ku kun ɗauki yarinya nan? Ku ƙaramin yaro baya ba ku sha'awa ne? Waye waye, kuma yarinya nan ita ba ƙazanta ne da ita ba. Haka da yake gaya wa yaran shi.
Su yaran ba sa ɗauka, ina nan na hannun daman ki ɗansa?
Ba sa ɗauka. Ai wannan na hannun daman nawa.
Eh.
Na manta wani abu.
To kin ga na ƙara tunowa kenan.
Yawwa. Mun dawo babu daɗewa na tafi wanka.
To.
Sannan ba mu fara wannan zaman na rayuwar ɗaki ba. Na tafi wanka, su kuma yaran dama ranar weekend ne lokacin.
Ba makaranta.
Eh, suna gida suna kallo haka. Sai na tafi na bar yarinya ta a kwance akan gado tana bacci haka. To fitowar da zan yi daga ban ɗaki sai na ga bata kan gadon, amma ga zanin goyonta.
To.
Shikenan sai ni dai ban kula ba, saboda yaran makota haka akwai 'yan mata suna zuwa su karɓe ta in za su tafi unguwa haka, da ke ba ta da rigima dai kalau, za su karɓe ta su je su dawo. Sai na wannan ban bi ta kai ba, tunda wa zan tambaya ma in ce ina yarinya, na san ba sa ɗaukan ta, na bayar wata 'yan makota ce da take son ta ta zo ta ɗauka haka. Shiru shiru, can sai gashi ya dawo da rana. Da ya zo, dama ranar ni nake girki. Ya zo ya shigo cikin ɗakin sai ya ce ma a'a, ina yarinyar nan? Sai na ce ina ga, na faɗi sunan ita yarinyar maƙotan ta zo ta ɗauke ta.
To ke wata irin wannan ne da ke har wa'innan lokutan duk biki bibi inda yake take ba? Ko dama kina haka wannan sakaka ɗin kawai in an ɗauka shi ke naki tunani, ko ni ne ma zai sa su ɗauke ne ɗauke miki a shi kenan kin
Wallahi. In dai na san, in dai ban ganta ba, kin gane ko shi wannan yaron da na ce miki muna haka da shi, in ya ɗauke ta ya fita da ita, to ita wannan dai 'yar maƙotan takan ɗauke ta, eh.
Sai ta karɓe.
Kuma idan ta zo, abin da ma ban tuna ba guda ɗaya, in ta zo ko ina ban ɗaki ko ina kicin, za ta ce wance na ɗauki wance.
Yawwa, to ai shine.
Eh, sai ta fita. To ni kuma kwata-kwata ban kawo ma wannan a raina ba.
ai shine.
Da na ga dai sai zanin goyon ta, gaskiya na bayar ta ɗauke ta da kyau, rai da rai ga abin ɗaukan ta nan a kusa da ita.
Kawai da ka zo dai ka kama ka tafi.
Eh, kawai in ta zo sai dai ta ɗauke ta, ta ɗauki wannan abin sai su fita.
Ai ba rabi.
Na ɗauka ita ta ɗauka.
Eh.
To wallahi in gaya miki, ashe yarinyar nan ta faɗa haka gefen gado.
Eh?
Na kwantar da ita ne dama a gurin.
To.
To sai ta faɗa. Da ta faɗa gurin ni kuma ban sani ba. Da ya zo sai ya tambayen tana ina, sai na ce ai wance ta ɗauke ta, sai na ce ina zuwa, sai na sa hijabi na na fita. Fitar da nai, shi kuma kaman an ce ya leƙa gurin.
Eh.
Kawai sai ya leƙa, ban kai ga fita ba ma sai na ji ya ƙwala min kira, na je zauren gidan. Sai ya ƙwalla min kira, sai na dawo. Kalli yarinyar nan, waye waye, jibi yarinya har ta suma, ta yi irin kakkafe wannan, ashe ta yi kuka, ta yi kuka har ta gaji, ni kuma ina wanka.
Kaddara ko ganganci.
Subhanallah.
Ban sani ba. Dama ka'ida in zan kwantar da ita ina ɗan tare ta da fulo haka.
Ranar biki mata
To ranar wallahi Allah ya kaddara dai za a yi haka, ban tare ta da fulan nan ba. Kawai sai ya fito. Sai yake musu faɗa. Ya za a yi yarinya tana, sai da ya zuba mata ruwa sai ta yi ajiyar zuciya haka. Kuna nan gurin ku ce ba ku ji kukan yarinyar nan ba? Ai yaron da baya kuka in yayi kuka dole sai an ji kukansa.
Dole.
Waye waye, sai shi wannan yaron sai ya ce abba, ya ce na'am, ya ce wallahi na ji tana kuka. Amma na tashi zan je in ɗauko ta, sai antina ta ce wallahi in na je sai ta mun mugun duka. Yarinyar da ba cewa ake yi ba mu zo mu ɗauke ta, sannan dan ta yi kuka zan je in ɗauko ta, ka ƙyale ta in ma mutuwa za ta yi ta mutu.
In ji yara.
In ji ita kishiyata. Shi kuma sai ya ce ai yarinyar ma ba ta yi wayan da za ta yi Ringa motsi ba har ta faɗa bayan gado, sai dai in zuwa ta ta jefa ta. To shine fa suka fara ta faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa. Kawai ni dai sai na zo na karɓi Sai na zo na karɓi ta, ta ajiyar zuciya, sai ya ɗora ta haka aka faɗa, sai ta kwantar da kai.
To amma dai ya lafiyar yarinya dai?
Dama dai ba ta da rigima, na gaya miki. Ni dai da na ga har tana cin ɗamara, sai na zo na karɓi ƴata, na karɓe ta, na koma na je nake ta tattaɓa ta in ga dai ina ne ta ji ciwo, ba ta ji ciwo ba, nake duba ta.
To kar a je a eh ta ji ciwo.
Kawai sai ya ciro irin waya haka, ya ringa dukan yaran, ya ringa dukan yaran. Sai ya ce ai idan uwarsu bata je ta ɗauka ba, ai su ƴar uwarsu ce.
Eh. Kuma ga hidima da uwar ta
Akan me kuna jin ta tana kuka, ku ba kwa ganin abin da babar yarinyar nan take muku, waye waye? A haka fa yaran ba sa mun magana, ba na musu magana. Amma wallahi in suka je makaranta aka ba su assignment, ni za su zo su kawo wani, kuma ban taɓa cewa wai ba zan muku ba, ba kwa mun magana.
Eh.
Ba ruwana kawai, ni dai na ɗauka ai arziki ne, na isa ma tun da za a zo a ce in yi abu.
Eh, kuma ke karatun ai ƙarin ma wannan ne a baki ki.
Eh wallahi kawai zan karɓa in musu abin su.
Da ki lanjaɓe a zaune ai gara ki ɗan.
Amma idan ba haka ba, in na taho, musamman babbar, in ta taho in ban matsa ba, wallahi sai ta bangaje ni ta wuce.
To.
A haka muke, kuma ni ba abin da ya dame ni da su.
Ba su ne kuma da a ba suke tsula miki fitsari ba?
Wallahi su ne, kuma su ne a baya muke zama, har ma in na yunƙurin zan yi wani abu su hana ni, anti ki yi haƙuri, baban mu ce, waye waye, ita haka halinta yake, sai an yi haƙuri da ita.
Amma da ta dawo ta masa karatu.
Wallahi da ta dawo duk sai ta ja 'ya'yanta a jiki. Gaya miki nan dai suka yi ta faɗa, suka yi damban su, suka gode wa Allah akan ya da kan masa 'ya'ya dambe.
Har da dambe? Dambe wanda ake wa aka kada to.
Dan ni ina na sani, ina ɗaki ni ki san na gaya miki dama a ɗabi'a ta ni bana kallon faɗa.
Ai da. Ba kin san filin dambe dole a samu wanda ya sha ƙasa.
Ni wallahi in dai zan yi kallon faɗa to ko zan yi wa wanda ake duka kuka, in shi bai yi ba ma ni zan masa.
Yanzu ke bai san wanda ya sha ƙasa ba a ciki?
Wallahi ni dai na ji su suna ta fighting, ai tun da dai ya daki ƴaƴanta sai dai ya haɗa har ita, ita ma ya daka. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shi ne jijjirge ta ita ma.
Shine ai ko haɗawa yayi har itan, ya aka yi ni dai ban sani ba. Ni dai a ni ban leƙa ba, ni ta ƴata nake wallahi.
To baki ci ko labarin baki gano ba kenan ko ta window ki dan nika leƙa ki gano mana.
Ai window mu yana window na a tsakar gida yake, ba a cikin falo ba.
A cikin falon kuma aka yi damben.
A cikin falo kuma suka yi sabgar su. Ya shigo, na ce don Allah irin wannan ka ringa haƙuri, ni dai tunda ‘yata bata Allah ya sa da sauran numfashinta a gaba, ai magana ta ƙare.
Lalle an sha kayi kenan.
Na ce kuma daga yanzu ina neman alfarma, in dai zan shiga wanka don Allah zan ringa leƙa maƙota in kai ta. Da ke akwai wata maƙociyar mu babba ce, tana ce mata babarta. Sai ta karɓe ta ta goya min ita, ta aiko ta ce a bata waye waye. Yarinyar dai bana rasa mai ɗaukan min gaskiya, shi yasa ma ban damu da su ɗauka ba ko kar su ɗauka. Ai kwan gaya miki, to tun daga ranar bayan uban ya tafi, sun yi wannan abin ya tafi, sai ta samu wannan ɗan, baki ga dukan da ta yi mai ba.
Inna lillahi wa inna.
Don wallahi ina cikin ɗaki na amma kawai hawaye nake. Tun yana ihu yana ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Da a asibiti na haife ka wallahi cewa zan yi canja min kai akai.
To.
Wannan ba jini na ba ne ba kai, tun da ba ka son abin da nake so ba ka so na.
Ayo to ita ta sani in ma sai kwalabo ta yo ita ta sani tunda dai da kanta ta aibata ɗanta.
Ita ta sani. Wallahi in ka ƙara zuwa ɗakin wancan Allah ya isa ban yafe maka ba. Ɗan iska mara mutunci, waye waye, zagi. Ni dai ba zan iya zuwa ba in ce zan ƙwace shi. Amma wallahi ina ɗaki ina yi wa yaro wannan, ina masa kukan dukan da aka ai ba zai yiwu ba.
To ke me yasa baki je kin ɗan kai ɗauki ba tunda musamman ma
Ai ba zan iya zuwa in ce ta ba da ɗa ba, matar da ko magana ba a yi da ita, kin ga in zo in ce na zo ƙwatar ɗanta, ai ba zai yiwu ba. Kuma in ta dake ni kin ga ai ni ta cuta. Ni ko ba wallahi tun daga sannan yaron kawai shikenan, sai dai in bata nan in ya shigo salamu alaikum, ya ga ɗakin ta a rufe, to zai shigo, anti ai yau a makaranta akai kaza akai kaza, mu ɗan yi hiran mu, yana rabi a tsaye rabi a zaune haka akan irin durowar gadona da ke a bakin ƙofa take.
Tun daga nan yaron kenan sai dai na?
A haka yake, daga ya ji ɓirim sai ya koma falo. A haka muke yi da shi.
Su yaran a falo suke rayuwa kenan?
A falo suke rayuwarsu gaskiya, a nan suke kwana a cikin falon.
A nan suke kwana? Eh, nan ne ɗakin su.
Nan ne ɗakin su. Muna da ɗaki a zaure, amma kuma da ke yaran mata ne kin gani mazan ne a ƙasan su, sai kawai ya bar su a nan gurin suke kwana.
Su da mazan da matan da a guri ɗaya?
A nan suke kwana, su mazan suna daga ƙofar ɗaki na, su kuma matan suna daga ƙofar ɗakin ta.
Kawai ɗan dai tazara aka wannan amma dai duk a nan ake fa.
Eh, tazara ne kawai a tsakanin su, duk dai a nan suke kwana.
Kuma gashi kin gaya mana sun girma.
A sun girma.
A haka duk suke haɗuwa su kwanta.
A haka wallahi suke kwanciyar su.
Allah ya kyauta.
Amin amin.
To mu je zuwa labari.
Ai ko dai in gaya miki a haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Da ya dawo a ranar, mu dawo kan labarin mu, sai ya shigo cikin ɗaki na.
Eh, eh.
Muka gaisa, sai dai kawai ya ga dai ina cikin yanayin ɓacin rai. A me ya faru? Sai na ce mai ba komai. Ya zaki ce ba komai bayan na ganki ba a yanda na saba ganin ki ba? Sai na ce da farko dai yunwa nake ji.
Kaddara ko ganganci.
Yunwa kike ji?
Bayan dubin gaisuwa kenan akwai batun yunwa.
Na ce eh. Eh, ina abincin da aka dafa a gidan nan? Dama ka'ida girkin da muke yi ɗaya muke yi.
Ta zarce.
Eh, idan aka ci da rana, ni kin ga da ke ba ni zan dafa ba, za ta zuba min nawa, in na cinye, in ma ban cinye ba gashi nan dai har dare. Shikenan, ina abincin da aka dafa? Kin ci da rana kika cinye gaba ɗaya ne? Sai na ce a'a. To me ya faru? Kin mun magana mana, ina miki magana kina shiru. Na ce ni tunda na karya da safe ban ƙara cin komai ba. Saboda me, kin fita ne? Na ce ban fita ba. Me yasa ba baki aika kin ce a baki ba? Na ce na aika, ta ce yara sun cinye. Ni ban ma ce kin ga ce mun tai a zo a ce an cinye. Amma sai na ce masa ta ce yara sun cinye.
Kika ɗan gyara.
Eh, yara sun cinye, haka ake yi. Na ce to ni dai haka ta gaya min. Me zaki ci? Sai ya ce ai da ke ni na girki na bata. Sai ya ce ai na ga kina da sauran miya, kawai bari in siyo miki taliya ki dafa. Sai na ce gaskiya a halin da nake ciki yanzu ba zan iya tashi in hura wuta ba har in dafa taliya sannan in Zan jigata, ai na ma jigata.
Za a ki sha wahala.
Kana da ɗan ƙaramin goyo duka a lokacin fa ba mu fi wata 3 ba.
Aka sha wannan yunwa.
Eh, ai kuwa sai ya ce to shikenan, sai ya fita. Yana fita sai ya je ya siyo biredi, ya siyo haka kayan shayi, ya siyo har da nama. Ya zo ya kawo min. Da ya kawo min sai ya koma falo ya zauna. Na ce na gode. Nan da nan na tashi, dama bana rabuwa da ruwan zafi a flas, na zuba na haɗa na koma gefe. Shi kuma sai ya fita falo. Yana fita ashe ita ma shayi take dafawa a kicin. Da ta gama, kaman ta san za a yi haka, sai ta ce mai ni ma ka je ka siyo min abin da ka siyo mata. Sai ya ce a'a, ina abincin da aka dafa a cikin gidan? Babu, an cinye. Sai ya ce to ai ita ma da kika gana siyo mata, kin san in dai kin bata abinci bayan da za a in siyo mata wani abu daban. Kawai baki bata ba shi yasa na je na nemo mata abin da za ta ci. Ai wallahi duk bala'in da kake ji sai dai a yi a cikin gidan nan.
To.
Ya za a ka siyo mata? Sai ta zo kawai ina zaune sai na ga an ɗaga labule.
To.
Ana ɗaga labule sai ta narka wani ashar.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ta yi wa Gingimari kenan.
Ba ni taiwa ba. Eh.
Ke da shi?
Ya za ni ba da ni take ba. Ni za ka yi wa rashin mutunci?
Labulen ki ta buɗe?
Kalla, eh, labule na ta daga ta ga me ya kamun, sai ta ga ledan Milo da ta madara haka, ga biredi ƙato ya siyo, dan ban isa ba ma in cinye ni wallahi ban bi ma ta kan naman ba.
Nama. Ba ki buɗe ma ledan naman ba tukunna.
Yana cikin leda. Eh, yana cikin leda. Wallahi tallahi duk abin da ka siyo mata sai ka siyo ma. Ni za ka yi wa rashin mutunci? Wallahi sai ka siyo, in ba haka ba yau duk bala'in da za a yi sai dai a yi a cikin gidan nan. Ni dai da na tabbatar na ci na ƙoshi.
To.
Saboda ban san abin da zai biyo baya ba, sai na ɗauki 'yata na goya.
Zai biyo Yawwa.
Wannan leda kuma ta nama tana nan a inda take. Can sai na ji ya ce wa 'yarsa je ki ɗauko ma abinci, ita kuma tana kan shi tana ta maganganu, tana ta maganganu. Ta je ta ɗauko mai abinci, sai ta ce wa 'yar in kika tashi sai na ci abu ta kaza.
Inna gashi a zaune. An narka masa.
Eh, gashi a zaune. Sai yarinyar ta koma ta zauna, sai ya ce wa 'yar ta tashi, ita kuma ta ce 'yar ba za ta tashi ba.
Wai.
Sai ya ce wa 'yar wallahi in baki tashi kin tafi aiken da na yi miki ba sai ranki ya ɓaci. Yauwa cewa ta je ta ɗauko akwai abinci na, sai 'yar ta ce eh to ki je ki ɗauko ki kai wa wanci. Ta ƙara in bata ƙoshi ba eh.
Ke za ka To.
In aje mace a cikin gida a ƙi a bata abinci, in dai ba za a bata abinci ba ni ma meye amfanin abincin da za a bani? Kin san ki aje ma amma ita ba za ki bata ba. Sai ya ce a ɗauko a kama, sai ta ce ‘yar ba za ta ba, ya ce ta je ba za ta ba. Sai ya ce wa yarinya in ya tashi ba ta tashi ba sai ranta ya ɓaci.
To.
Kawai ‘yar sai ta tashi, tana tashi ita kuma sai ta je ta rufe ‘yar da duka. Shi kuma sai ya zo ya hankaɗe ta, naji irin aikin san zaki ji sound ɗin a hankaɗe abu haka.
Wato ke da kunne kike amfani tunda kin rufe ɗaki.
Ni wallahi Kai a ba zan gani ba.
Sai dai ki riƙa jiyo kunne.
Ranar ma ɗaki na ba a rufe yake ba, labule dai kawai a sake yake. Sai na ji kaman ya hankaɗe ta, ta je ta daki ko kujera ne ko abin da muke ɗora TV ne, ni dai ban sani ba. Sai na ji tana yau dama da haka ka dawo gidan nan, to wallahi yau ku za a kwana ba a yi bacci ba a cikin gidan nan.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Nan dai suka sha faɗin suka gode wa Allah. Ni dai 'yata tana bayana.
Ya batun ɗauko abinci. An ɗauko abincin?
Abincin dai da ba 'yar ta ɗauko abincin bayan ta da kiyar ya je ya kwaci yarinyar, ya ce 'yar ta je ta ɗauko abincin.
Mm.
Ta shiga ɗakin ta ta ɗauko abincin, kawai da ta warci kwanan abincin sai ta sheƙa.
Inna lillahi wa inna.
Kaddara ko ganganci.
Shinkafar gaba ɗaya ta zube ta watse a cikin tsakar ɗakin.
Mm. Mm.
Ta ce wallahi in dai ni zan ci sai dai abincin nan kowa ma ya rasa shi, ni ko bata san ba ko ta kawo ba zan ci ba.
To bari ɗan miki wata tambaya.
Mm.
Ɗan baya kaɗan a shirin da ya gabata, kin gaya mana cewa a ɗaki kike wuni, ba kya iya fitowa. Ranar girkin kiya kike?
Ranar girki na ina fitowa in yi duk abin da zan yi, ita ma in dai ba ita ce da girki ba ba ta zama a gida. Ƙa'ida ne.
Mm.
In kin ganta a cikin gida ita ce da girki, amma in ba ita ce da girki ba yana fita, in ni ce da girki yana fita ita ma za ta sa kai.
In ke ce? Mm. To shine ke ɗan samun dama tun da bata nan.
Ta ficewarta, eh. Zan fito in yi uzurina da ke shi ma ni ban gaya masa ba ko fuskanta halin da nake ciki yayi.
Mm.
In dai ni nake girki kusan yana wuni a gida, yana yawo daga gareji zuwa gida, eh.
Ya kai ka. Mm.
Ya je ya zo, ya je ya zo, yana dai ya ɗan riƙe min yarinya haka ko kuma dai ya zauna kawai ya ce bari ya taya ni hira.
Yana fareti. Mm.
Yara dama a lokacin makaranta ne kin ga sun tafi ta safe sun dawo sun tafi ta yamma. A haka muke, ita kwa dama ba ta gida.
To, mu je zuwa.
Ta.
Aka gama wannan.
A haka still ta ƙara yi washe gari ita ce da girki, nan ma bata bani abinci ba.
Mm.
Kin ga an yi wancan wrestling ɗin a jiya.
Mm. Ta za a ƙara wannan damban.
To washe gari ma ta ce duk abin da za a yi sai dai a yi, bata bani abinci ba. Dai na aika na ce a karɓo min, sai ta ce a zo a ce min na ƙarfi ne, in ina da ƙarfi in zo in ƙwata. Kawai sai na goya yarinya ta, sai da na fita ma sai na kira shi a waya. Na ce mai na tafi gidan mama. Lafiya? Na ce a ba komai, kawai na ga kwana biyu ban je ba zan je. Kin dai ƙoshi? Na ce eh na ƙoshi.
Mm.
Sai ya ce to shikenan. Allah ya kiyaye zan zo gidan. Na ce to shikenan, na kama hanya ina zuwa gidan na taran masan nan suke ci.
Mm.
Na ɗau kwano na zuba na koma gefe na ci abuna na ƙoshi. Muna zaune muna hira sai gashi ya zo. Wai da gaske ta gaya min ta ce ba za ta baki abinci ba, ta baki? Sai na ce gaskiya ni lokacin ma da na fito bata gama ba.
Mm.
Bata gama ba, to shikenan bari in je gida. Da ya je gidan sai ya buɗe ɗaki na ya ga ba a kawo min ba. Sai ya zo ya ce mata ina abincin wance, sai ta ce ban dafa da ita ba. A eh ban dafa da ita ba.
Ta ce.
Sai ya ce to ina nawa? Sai ta ce na kan matin da in an baka ita kake ba ba za a bayar ba.
Mm.
Kaddara ko ganganci.
Ta ce.
Ta ce mai a inda yake ban labari. Sai ce to shikenan, ya ce to tarihi zai maimaita kansa.
Mm.
Sai ta ce ai kai kake tsoro ya maimaita. Yau ku ashe za a cinna wa gidan nan wuta.
Ta ce.
Mm.
Kaddara ko ganganci.
Da ya zo sai suke ina ɗakin ita matar da nake zuwa gidanta, ina ɗakin kishiyarta haka.
Mm.
Muna hira, shi kuma sai ya zo, da ya zo sai ya kira ta sai yake gaya mata yadda suka yi.
Mm.
Ni kuma ina ji ya shigo na fito.
Mm.
Da na fito kafin ƙaraso sai na ji suna magana sai na tsaya.
Eh.
Sai na ji ƙarshe yana cewa eh sai dai sai dai
Kika laɓe. Laɓiya kika kenan. Laɓe, laɓe hajiya.
sai dai a cinna wa gidan nan wuta. Na ce a cinna wa gida wuta.
Ah, ga ki ga ya. Laɓe yayi rana kenan.
Ni kuma wallahi a sababin ta gani nake za ta iya cinna wa gidan wuta.
To.
Ai ya tafi ya ce da daddare zai zo mu tafi juyin duniya, ya zo in tafi. Na ce wallahi ba zan tafi ba. Na dinga kuka.
Wa, ki Eh.
Na ce ba zan tafi ba. Sai ita matar ta ce ka barta ta kwana. Wai gaya mata kikai? Ta ce a'a ba gaya mata ne ba, ita ta ji da kunnanta da ka shigo ta taho, ita mai miji. Ta taho ta zo ta ji ka zo, shine sai ta ji kana gaya min ai za ta cinna wa ɗaki wuta. Ta ce ita kwa ba za ta ba, ka barta kawai ta kwana a nan. Anan dai aka banni na kwana.
Wannan rana.
Eh, washe gari kin gani zan girki da sassafe sai na tafi. Da na tafi na je na girki, haka muka ci gaba da rayuwa. Ranar girkin ta bani da abinci. Ni kuma ranar girki na zan yi in bata ita da yaranta, sai abin ya dame ni.
Ah.
Kawai sai na kira shi. Na ce mai gaskiya.
To ya kike yi to ranar girkin ta?
A'a, da aka yi haka suka yi faɗa har sau biyu, sai ya zamana sai ya siyo min su indomi haka, ya ce bashi ma ya je ya ɗauko.
Mm. Mm.
Su indomi, su taliya, su makaroni, ya ce su ne masu sauƙin dafawa. Ya je gidan wannan matar da nake zuwa ya sa aka dako min yaji aka kawo min, ya siyo mai. Ya ce kawai gari yana wayewa in tashi in ɗora abin da zan ci.
Mm.
In ajiye. Na ce to shikenan. Haka muke yi. Ni kin ga kullum ma ni girki nake yi kenan, tunda ranar ma da bana yi sai na dafa wa kaina.
Mm.
Sai na same shi na gaya mai, na ce ni dai gaskiya tsakanin da Allah a nan gurin haƙuri na ya ƙare.
Ta.
Na ce wallahi tunda dai ba za ka iya gyara wannan matsalar ba, kawai ka raba mana girki.
Mm.
Ta ringa girkin ta ita kaɗai. Na ce ni zan dafa abinci in ba ta ‘ya'yanta shida ita ta bakwai. Amma ban ji ƙyashi ba, sai ita da za ta dafa ta bani ni kaɗai abin ya gagara.
Mm.
Na ce gaskiya kawai ka raba mana girki. Ta ce to shikenan, ya kira ta ya ce ya raba girki, zan ringa nawa za ta ringa nata.
Shikenan.
Shikenan na ce to ni ciki na ni kaɗai sai na tashi na hura ice, sai ya siyo min kananzir in kunna risho in girki na. Ita ko ta je ta yi a kicin. Nan ma suka yi sababin su. Ai wallahi ita ma sai dai ya siyo mata kananzir, ya ce to kin san dai ba ni na siyo wancan risho ba, daga gidansu ta zo da shi. To ki sai risho, ke ma zan sai miki kananzir. To a nan dai wannan rigimar ta mutu. A haka muna nan muna nan muna nan, yarinya ta sai da ta kai watan ta 5 sai na samu cikin ƙanwarta.
To, shaf shaf kenan.
Sai na samu cikin ƙanwata, in gaya miki sai ya zo min da irin matsala haka.
To.
Yau lafiya gobe ba lafiya ba, wuni zan yi a kwance haka in ta amai suwaye. Shikenan sai wata rana na fito haka ina ta amai ina ta amai. Da na gama sai na ce wa wannan yaron, shi yaron nawa. Sai na ce masa ya je ya ɗauko min ruwa, ya je ya ɗauko min. Sannan anti na ce yawwa. Na tashi sai irin jiri haka ya ɗauke ni, sai yaron ya zo sai ya riƙe ni. Sai muka tafi cikin ɗaki, sai ta leƙo, ba ki da lafiya? Na ce ba ni da lafiya. Sannan kin gaya mai kuma kafin ya fita? Na ce ban gaya mai ba. Ta ce ikon Allah, ta ce wance, na ce na'am, ni fa wallahi gani nake kaman ciki ne da ke. Sai na ce eh ni ma haka nake tunani.
To an muke lumbu-lumbu ke.
Eh ni ma haka nake tunani. Sai ta ce ikon Allah, wannan aure naku duk wanda ya shiga sai a yi bashi, wannan mutum in ya shiga ai rabo ne zai kashe shi.
In ji ta.
In ji ta.
To kafin rabo ya kashe su, mu lokaci zai kashe mu. Zai mana halinsa. Gare ku abokan aiki.